Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ta fara sanya ido kan ɗan wasa Arda Güler na Real Madrid. Arda Güler kuma tana iya fara neman matashin ɗan wasan na Real Madrid a kaka mai zuwa. Ɗan wasan mai shekaru 19 wanda baya samun lokacin buga wasa tun lokacin da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a shekarar 2023 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa Fenerbahce. Duk da yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spaniya ba ta da niyyar barin ɗan wasan ya tafi a watan Janairu. To anan ma da ɗan wasan Ingila Cole Palmer mai shekaru 22 ya ja hankalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid saboda rawar da yake takawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ita ma Arsenal da Manchester United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na fafutukar sayan ɗan wasan Canada da Lille David Jonathan mai shekaru 24. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Ruben Amorim na iya son ya rabu ɗan wasan tsakiya ɗan ƙasar Denmark Christian Eriksen da kuma Antony mai shekaru 25 domin samun ƙarin kuɗaɗen shiga. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na fatan shan gaban ƙungiyoyin Turai wajen neman siyan ɗan wasan Bologna Sam Beukema. To anan ma dai ɗan wasan Atalanta Ademola Lookman, ɗan wasan Najeriya mai shekaru 27, na son komawa ƙungiyoyin Ingila a daidai lokacin da ƙungiyoyin Premier ke nuna sha'awarsa.